Za mu so mu ji cikakken sunanka.
Alhamdulillah, alhamdulillah. A matsayina na hasken fadar mai martaba Sarkin Gaya, sunana Muhammadu Inuwa.
Malam Muhammadu Inuwa.
Yawwa.
To, Malam Muhammadu Inuwa, za mu so mu ji ɗan takaitaccen tarihinka.
Takaitaccen tarihi na, ni maroƙi ne, kuma roƙon nan ba gadarsa ne ba. Allah cikin ikonsa kuma gani a ciki kacab wanda na fi ɗan gado gado. Domin yanzu in ka zagi 'yan gado na maroƙa ba za su ji haushi ba, amma ni sai na ji haushi. Domin Allah cikin rahamarsa ya sa ni a cikin wannan hali na arziki na roƙo. Ni an haife ni a garin Wudil, kuma ni almajiri ne. Daga tafiya ta neman almajiranci, karatu Allah bai ban ba, na buge a cikin wannan harka ta roƙo. Ina nan ina wannan roƙo, Allah ɗan da Sarkin Gaya Ibrahim ya kawo ni Gaya. Ƙauna a lokacin nan akwai wani babana a lokacin Sarkin Gaya Ibrahim, sai Allah ya taimake ni ina tare da shi, sai ya haɗa ni. Akwai wani babban uban gidana, Alhaji Audu na Malayaya, wanda lokacin nan ina darakta a local government. Sai Sarkin Gaya Ibrahim Allah ya sa sai ya haɗa da shi. Na zo a wannan lokacin Sarkin Gaya Ibrahim yana ƙaunata, ina tare da shi, ina kuma bin sau da ƙafa. Sai Allah cikin ikonsa sai iwa Sarkin Gaya Ibrahim liɗifi, ima sarkin yanka.
To, Malam Muhammadu, hasken fadar Sarkin Gaya, kusan a tsari na sarautun gargajiya kusan kowace masarauta tana da wannan sarauta na hasken fada. Kuma da yawa al'umma suna gani a kafafen sada zumunta cewa hasken fada, hasken fada da sauransu. To, al'umma za su so su ji a taƙaice tarihin wannan sarauta taku da kuma fa'idarta ga su sarakuna da har ya sa aka bata wani bigire na musamman, wadda kusan duk masarautar da ka je za ka ga masu irin wannan sarauta suna da wata martaba da kima na musamman a wannan masarautar da kuma gurin al'umma, wadda wasu guraren ma jama'a har so suke su gansu a zahiri. A taƙaice za mu so ka ɗan ba mu a tarihin ita wannan sarauta ta hasken fada.
Alhamdulillahi, ita sarautar hasken fada sarauta ce mai daraja, sarauta ce kuma mai daɗi, sarauta ce wata ke sa 'ya'yan sarki nishaɗi, take sa kuma hakimai nishaɗi, kuma take sa mai martaba sarki shi ma i nishaɗi, ya ji daɗi a ransa. Ka faɗe shi, ka fito da shi taron duk duniya a ganka, a san kuma kai ɗin hasken fada ne. Ita hasken fada aba ce wacce take mai daɗi, take kuma mai tarihi. A daga ta yi ƙyale shi gama. Saboda haka da Allah i ikonsa, Sarkin Gaya Ibrahim ya yi mun hasken fadar Sarkin Gaya, kuma na game da iyaye a lokacin wadda suke ƙaunata a Gaya, kuma hakiman Gaya suna ƙaunata. Ka san ita Gaya gari ne mai ɗimbin tarihi. A Gaya, a sarakuna da aka yi na yanka, an yi Sarkin Gaya Adamu Abdulkadir, dogon sarki. Bayan Sarkin Gaya Adamu Abdulkadir ya yi, sai aka yi Sarkin Gaya Kirɓau ɗan Abdu da Abdulkadir, warki kafa ƙarfin tantama, Sarkin Gaya Ibrahim. Bayan Sarkin Gaya Ibrahim ya yi, ya gama yayinsa, ya gama lokacinsa, da Allah i bata bar gidan Sarkin Gaya Ibrahim ɗin ba, tana nan. Sai Allah ya ɗauko mana gwarzo jajirtacce, mai imani, mai tausayi, mai riƙe jama'a, Bango mijin gina al'umma, zama da kai da daɗi, rabuwa da kai asara. Kowa ija da kai zai ci ƙasa. Allah ya kawo mana Sarkin Gaya Ali. Sarkin Gaya Ali da izo ya haɗa kan sarakuna, ya kewaya duniya, ya kuma kewaya Afirka. Radda aka zo za a yi Sarkin Gaya Ali, ba a taɓa taron sarakuna da aka yi irin wannan lokacin ba. An zo daga Afirka, an zo daga Ingila, an zo daga ƙasashe daban-daban. Turawa sun zo.
Mai girma.
Babu irin yaren da bai zo ba a lokacin da aka naɗa Sarkin Gaya Ali.
Mai girma hasken fadar mai martaba Sarkin Gaya.
Allah ya ƙara
Kamar yadda muka ji, kusan mai sauraro idan ya ɗan ji daga yanayin yadda ka fara maganar sarakuna, akwai wasu maganganu irin naku na fada na kambabawa da kwarzanawa tare da ƙara nishaɗi ga zukatan waɗanda suke sauraro. A nan gaɓar za mu so mu ji, kamar yadda kuke irin wannan kirari a fada. To shin kowanne sarki kuna ƙirƙirar masa nasa ne ko a'a kawai in abu ne wanda yake zuwa daga gare ku, Allah yake yassare muku irin kalmomin da za ku faɗa, ko a'a an ajiye su a kundin tarihi?
Wani abin yana zuwa daga cikin tarihi, wani abin kuma baiwa ce, wani abin kuma daga sama yake sauko ba.
To yanzu a taƙaice, ko za ka ɗan iya, wani sarki ne a cikin sarakunan nan guda uku wanda za ka ɗan iya yi mana kirarinsa, irin kirarin da idan ya ji, idan a fushi yake yakan sanya ya yi nishaɗi, idan a zaune yake yakan ji kamar ya zabura ya miƙe, idan kuma ya ji wannan kirarin ko da bai yi niyyar kyauta ba zai iya yin kyauta, idan ya yi niyyar kyautar doki zai iya haɗawa da mota? Shin masu sauraro za su so su ji
To ainihin duk duniya ba wani sarki wanda zan wa kirari, wanda zan mar ya ji daɗi, masoya su ji daɗi, aminai su ji daɗi, duk duniya in ba Sarkin Gaya Ali ba.
To za mu so kai mana kirarin shi mai martaba Sarkin Gaya.
Shi Sarkin Gaya Ali ai ruwan kan hanya ne. Yaro idan baka sha ba, tambayi gidanku wani ya sha. Na gaya musu su yi haƙuri su dangana, ba yanzu ba, gayan dai ta alinci. Ali ai ya zama turmin tsakar gida, shalugudan mahasada, kai suke gudu, kai suke tarawa a gaba. Ba a yi ba, ba za a yi ba, ba a haɗa ƙarya da gaskiya, abin baya zama daidai. Suna tsamaninka a baya, amma kai ka wuce ka bar su. Jikan Abdu da Abdulkadir, irin Makama Usaini, ɗan Galadiman Gaya Abubakar, ɗan Suleimanu uban Suleimanu. Daudu mai riƙe amana da gaske. Sun ƙi, Allah ya so, su yi haƙuri su dangana, ba yanzu ba, yanzu kai ne gaba, ba su ne gaba ba. Dogon sarki Tanga ƙanin Wambai ai ya zama mai saɗin mai haɗe abokan gaba. Suna ja da kai, Allah ina kare ka. Suna aiko ka da wani abu, Allah ina kare ka. Kana tafiya, ba ka tafiya da haushin kowa. Mai kyauta da uwa ta waiga, in ban da Sarkin Gaya Ali, wa zai ma kyauta ka rasa ƙofar da za ka fita? In ban da Sarkin Gaya Ali, wa zai ma kyauta ka zabura kaman ana ma kibiya? In ban da Sarkin Gaya Ali, wa zai ma kyauta da uwa ta waiga? Sarkin Gaya Ali ya baka doki, bayan ya baka doki ya ba kayan dokin, bayan ya ba kayan dokin ya yi maka aure, bayan ya yi maka aure ya sa ma riga, ya baka abinci. Ruwan kan hanya na faɗa musu, yaro idan baka sha ba tambayi gidanku, zaure ya sallamar baki. Ɗan Ibrahim mai rabo daga Allah, Sarkin Gaya Ali kirɓo mai gabar gaba ɗaya.
To muna godiya hasken fada. Kamar yadda muka ji, kuma na tabbata su kansu masu sauraron mu da kuma kallon mu za su yi nishaɗi ƙwarai da gaske, duba ga yanayin yadda ka fara ba da wani take ko in ce kirari na shi mai martaba a Sarkin Gaya. Abin da daga ƙarshe muke so mu tambaye ka, mai girma hasken fada, kusan a fada kowanne wani yaron fada mafi akwai take ko kuma in ce gida-gida da ake yi, wasu ka ji an ce wasu masarta ko maroƙa ko mabusa da sauransu. To shi hasken fada a wane gida yake?
Shi hasken fada shi haske ne na sarki.
To shin shi hasken fada, abin nufi yana cikin sahun masartan fada ne ko a'a yana cikin
Ai duk wanda yake roƙo ina cikin musulta. Kuma shi Sarkin Gaya Babu sarkin da yake da lamba irin ta Sarkin Gaya Ali. Duk kyauta da ka sani ake biya mutum gidan ɗin lamba, Sarkin Gaya Ali ya gama ta.
To, kamar yadda muka sani kuma akwai zumunta a tsakanin kowace irin sarauta. To kuma waɗannan hasken fada da muke ta gani a kafafen sada zumunta gida Najeriya da wajen Najeriya, kuma akwai wannan alaƙa tsakaninku, kuma akwai zumunta sosai, ko ko a'a, kawai dai abu ne wanda idan wani yana yi baya so wani ya zo kusa da shi?
Ai mu Allah ya saukar da mu muna da zumunci. Domin duk sarkin da yake da hasken fada, ai gaba ɗaya in abu ya samu ɗaya to ya same mu. Kuma in ka tayi ka je fada wani, kana matsayin ka hasken fada, to ba ka da uban gida wanda ya wuce wannan hasken fada wannan sarkin. Shi zai sauke ka, shi zai kai gaban mai martaba sarki ya nuna ka.
To, ka tambaya kusan ta ƙarshe da za mu yi saboda yanayi na lokaci. Kamar a lokacin bukukuwan sallah mukan ga yaran sarki da dama suna hawa doki yayin da sarki ya fita misali hawa ko makamantansu. To daga cikin masarautan fada akan samu wasu a ƙafa. Shin shi hasken fada yana hawa doki ne ko ko a'a sarautarsa ba ta hawa doki ba ce?
Yo, ai hasken fada ko shine a doki. Duk hasken fadar da ka sani ina gaban sarki akan doki. Kuma ni kaina an ka duba za ka gani Sarkin Gaya Ali ya ban doki riƙaƙƙe kuma na hau kuma na wuce gaban sarki na ina kirari.
To, muna godiya sosai Malam Muhammad hasken fada mai martaba Sarkin Gaya Dr. Aliyu Ibrahim Abdulkadir. Idan hali ya bamu insha Allahu za mu samu lokaci da za mu ƙara dawowa mu zauna da kai, domin na fuskanci wannan sarauta taka ta hasken fada tana da faɗi, tana da girma. Za mu so mu ɗauki gida ɓangare-ɓangare, sashi-sashi domin a yi mana bayani a kanta. Masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen tattaunawar mu ta farko da mai girma hasken fadar mai martaba Sarkin Gaya, Malam Muhammadu. Muna godiya sosai Malam Muhammadu, sai ka yi wa jama'a fatan alkhairi.
To alhamdulillah, kuma duk mutumin da yake Gaya tsakanina da shi wallahi babu komai sai adalci, uwa ɗaya uba ɗaya. Kamar yadda zuwan mai martaba Sarkin Gaya Ali ya kuma haskaka Gaya, ya kuma haɗa kan Gaya, kuma ya riƙe mutanen Gaya, ya riƙe marayun Gaya, ya riƙe masu iyayen Gaya. Haka ni tsakana da ni da mutanen Gaya wallahi babu komai sai dai godiya.
Muna godiya sosai Malam Muhammad hasken fada. Allah ya ba mu. Salamu alaikum.